Wannan ɗaya daga cikin fanke, ko in ce wainar da tafi kowace waina daɗi a ƙasar Indiya kenan. Shi dai wannan abu sunan shi papadam, kuma ga yadda ake haɗa shi. Da farko ku samo hannunku ku kwaɓa ƙullunku. Kada ku damu idan gumi ya ɗago daga wancan department ɗin ya zuba ciki. Ba wai dan ba ku da cokali ba, komai da hannu za ku na yi kamar yadda kuke gani. Ku baza shi akan tray ɗin, sai kun bari yayi zafi, sai ku saka hannunku ku ɗauko shi ku ajiye shi a gefe kidak. Ba ruwanku da rufe shi domin iska da guguwa ai suna ƙara abu flavor da kala. Sai ku zo ku raba abun ku ya sha iska kamar yadda wasu gwamnonin arewa suke raba tallafi a cikin azumin watan Ramadan. Ku tabbata kowane ɓangare a tabarmar ya samu domin ya sha iska. Washe gari bacin ƙura ta same shi, sai ku zo ku zuba shi akan kwali, ku yi tsallan dirango ku juya kamar yadda Baba Bola Ahmed Tinubu yake juya Najeriya yadda ya ga dama. Bai dan ba ku da safa ba, a'a, ku take shi kamar yadda kuke take zuciyar makiyanku. Idan kafa ɗaya ba ta ba, ku sa kafa biyu ku danna, sai kun ga ya je har ƙasa. Bacin kun gama take shi, sai ku ciro shi ku rauta, sai ku ƙara komawa rana. Ba wai dan kuna so ƙura ta dake shi ba, saboda kuna so ya ƙara bushe rana ta dake shi. Ba wai dan ba ku san safar hannu ba, amma duka gyaran fata, suspension ƙarin hutu. Bacin ya bushe, sai ku ɗauko man ku mai zafi, sai ku dinga soya su ɗaya bayan ɗaya a ciki. Kar ku damu duk ƙurar da ya sha, ai zafin man zai kashe wannan cututtukan. Idan ya soyu, za ku ga wannan ƙurus ƙurus ɗin ya ƙara bajewa a cikin soya, sai ku ɗauko shi ku ci shi da sos ɗin da kuke so. Shin za ku iya cin papadam idan an baku? Allah sa mu dace.